Assalamu alaikum abota bibiyan wannan tasha na Arewa TikTokers. A wannan tasha muna kawo muku labarai akan abin da ya shafi masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Za ku ji cewa jarumi a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, Tijjani Faraga, ya bayyana cewa za su ɗauki mummunan mataki akan masu ɓata ma 'yan fim suna. Jarumi Tijjani Faraga ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da yi da mujallar fim, inda jarumin ya bayyana cewa yanzu haka suna da isassun masu ilimi a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Masu ɓata musu suna suna cewa kule, su kuma za su ce cas. Jarumin ya ci gaba da cewa daga yanzu duk wanda ya ƙara ci musu zarafi, to su ma 'yan ƙasa ne, sai dai kotu ta raba su da shi. Jarumin ya ci gaba da cewa su sana'an fim kawai su karanta kuma ita su sani, kamar yadda wani zai je karanta likita ko injiniya ko lauya da sauran wasu abubuwa da mutum zai karanta. Daga nan sai jarumin ya ƙalubalance masu zaginsu da sukansu da cewa wace gudunmawa kuka bayar wajen faɗakar da 'yan fim akan abubuwan da kuga suna aikatawa ba daidai ba. Wakilin mujallar fim ya tambayi jarumi Tijjani Faraga, to ko me zai ce kuma akan 'yan fim ɗin da suke ja musu zagin? Jarumi Tijjani Faraga ya ba da amsa da cewa yanzu abin da ke faruwa, za ka ga ba ɗan masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ba ne kaɗai yake yin abu ya tura a duniya. Su kuma al'umma suna ganin wani bidiyo an yi an tura shi a duniya, to su kawai ɗauka suke yi ɗan fim ne. Jarumin ya ƙara da cewa kawai ɓata garin da muke da su ne waɗanda ba sa cikinmu, amma kuma duniya ta ɗauka cewa 'yan Kannywood ne. To su ba su san menene shugabanci ba, kuma ba su san darajar shugabanci ba. Shi yasa za ka ga suna yin abu gaba gaɗi. Ko a kwanakin baya dai, tsohon jarumi a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, Hamisu Iyantama, ya shigar da ƙaran wani akan zargin cewa ya ɓata musu suna. To mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta. Bahaushe dai yana cewa idan ɓera na da sata, to daddawa ma tana da wari. Idan har 'yan fim za su gyara abubuwan da suke yi, to mutane ma ba za su samu kafan da za su zage su ba. Mun gode da saurara.